Ya biya kuɗin abincinsa shi kaɗai bayan budurwa ta je mishi da ƙawaye biyu. Wata budurwa 'yar Najeriya ta bayar da labarin yadda saurayinta ya tozarta ta a gaban ƙawayenta. Ta ce ƙafa da ƙafa ta gayyaci ƙawayenta don su je su kwashi gara a wurin cin abinci, da zaton saurayinta zai biya musu. Sai da suka kammala cin abincin ya murje idanunsa ya lallaɓa ya biya kuɗin nasa, su kuma ya bar su a nan. Cikin takaici da alhini wata budurwa mai amfani da suna Reddish Wine 3 a kafar sada zumuntar zamani ta Twitter ta bayyana yadda saurayinta ya tozarta ta a gaban ƙawayenta. Ta ce sun yi za su fita cin abinci ita da saurayin nata, sai ta gayyaci ƙawayenta suka tafi tare. Sai da suka kammala cin abincin tas ya miƙe tsaf ya tafi ya biya kuɗin nashi abincin ya bar su a nan. Inda ta ce lallai wasu mazan ba su da tausayi balle imani. Ta ce wannan ɗabi'ar ta tabbatar da cewa saurayin bai san abin da ya dace ba. Ya kamata ya duba cewa tare da ƙawayenta take, ya rufa mata asiri ya biya kuɗin. Hanna Mahmud daga Kaduna, sashen Hausa na Randawa Media Concept.